Mulki yake hannunsa. Shine Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ƙudurarsa da ita yake juya sammai da ƙasai, yake juya dukkanin al'amura yadda ya so, wanda ke da wannan iko. Tabaraka, wato ya girmama, ya buran ƙasa, ko tabaraka alheransa sun yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne a bisa dukkanin komai. Sannan Allah da ya ce shi mai iko ne a bisa dukkanin komai, sai faɗi daga cikin shashin ikon nan nasa, shine allazi khalaqal mauta wal hayata, shine wanda ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Shi ya samar da mutuwa, ya samar da rayuwa. Yana raya wanda ya so, yana kuma kashe wanda ya so. Kuma liyabluwakum, ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku a tsakankanin rayuwa da mutuwa, ya jarrabe ku ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi kyawun aiki daga cikin ku? Ayyukum, waye daga cikin ku ahsana amala, mafi kyawun aiki. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi mai rinjaye, wanda yake kama wanda yake ya saba masa. Al-ghafuru, mai yawan gafara, yake gafartawa wanda ya tuba ya koma zuwa gare shi. Allah shi kuma da baya mana wa huwa ala kulli shay'in qadir ɗin nan, shine allazi khalaqa sab'a samawati dibaqa, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai dibaqan, wato hawa kan hawa, sammai guda bakwai wata kan wata. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wata tangarda ba a cikin halittar Allah ar-Rahmanu. Saman nan guda bakwai da ya yi su, ba za ka samu wata tangarda ba a cikin halittar Allah ar-Rahmanu. Idan kuma dan a da jawo hankalinka, Allah ce farji albasara, komar da ganinka yanzu, komar da ganinka. Idan da ka muka karanta sura kana gani baka izina, to farji albasara, komar da ganinka. Hal tara min futur, shin kaga tsatsagewa ko kaga daddarewa? Sun marji albasar karratayn, sannan ka ƙara mai da ganinka a wani kana. In ma ka ƙara kaiwa, to yanqalibin ilayka basaru khasi'a, to ganin naka zai dawo a kaskance. Wa huwa hasir, yana mai gajiya, mai gajiyar da kansa akan ya ce ya ga wani tsatsagewa ko daddarewa a saman nan guda bakwai. Yace wala qad zayyana samaa duniya, hakika mun ƙawata saman duniya, ma'ane sama ta farko kenan wanda muke hango ta ɗin nan, ita ce sama ta farko. To sama ta farkon nan Allah ce mun ƙawata ta bi masabiha, da fitulu, su ne taurari. Waj'alnaha, kuma muka sanya waɗannan fitilun su ne taurari, rujuman lishayadi, ababen jifa ga shedanu lokacin da suke ƙoƙarin sata ji daga sama. Idan muka duba wannan ayar ga kuma ayar ta Suratul Nahl, za mu fahimci kan cewa Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya halicci taurari da fa'idodi guda uku. Fa'ida ta farko, zinatul lissama, taurarin da suna zama ado ne, ƙawa ne a sama. Warjuman lishayatin, kuma ana jifan shaidanu da su. Sannan kuma na uku, alamomi ne da ake shiryatar da matafiyi a ƙasa ko a cikin ruwa, domin wayannan Allah ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mutumin da yake tafiya a dokar jeji, to yana iya sanin inda zai je ta hanyar taurarin in ya gansa a sama, ga wanda yake ya san ilimin zaman su. Haka nan wanda yake cikin kogi, ba gaba ba baya, ka san kogi ruwa ruwa ne kawai fetal ko, Ba irin wannan ba za a zo a yi maka hanyoyi. To wanda yake tukin jirgin ruwa ba zai iya tukin jirgin ruwa ba sai ya san yadda taurari suke a sama. To yana gani ya nan je nan shine guri kaza, nan shine guri kaza. To haka hikimar Allah kenan, wanda Allah ya yi ne dan me? Dan amfanin bayi. Nan da bayanin warjuman li shayatin ba ana nufin wai tauraron gaba ki dai tauraro yake zuwa yake jifan shaydanu ba, a'a, wani abu ne yake fitowa daga cikin taurara, shine wanda Allah yake kiransa shihabun, ko illa man khatifa al khatafata fa atba'ahu shihabun, shine tartsatsi na wuta. Kama a ce ka ɗauko ice na wuta, idan ka dan dake shi zaka wani tartsatsi yana mai fita ko? To irin wannan tartsatsin ne yake tashi daga jikin tauraro sai ya je sai a jefi shedani da shi. Amma ba ka ba, ai shi tauraro yana nan a inda yake, ba yawo yake je ya dawo ba. Kuma yana yawo sai dai yawo wanda yake na ilimi ko? Saboda shi tauraro yana nan a inda yake, kuma tauraro ai ya fi ƙarfin a ce ya je an jefi shedani da shi, domin wani tauraron ya ninka duniya da kake ciki. To kaga ko to shi shedanin guda nawa yake? Haza hawa, ka gane ko? To shine ma'ana wani abu ne yake fita daga ciki kamar tartsatsin wuta haka, idan an daki ice yayi tartsatsi na wuta za a ganshi tartsi da yawa. To irin wannan ne yake zuwa sai rujuman li shayatin. Allah ce wa a'tadna lahum azabas sa'ir, kuma hakika mun tanadi azabar wutar sa'ira lahum ga waɗannan shaidanu ranar lahira. Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam, lalle azaba ta wutar jahannama ta tabbata lillazina kafaru bi rabbihim, ga waɗanda suka kafircewa ubangijin nan nasu. Wa bi'sal masir, makoma wutar jahannama ta munana, Allah ya kiyashe mu. Allah ce idza ulqu fiha, idan aka jefa su a cikin ta, aka jefa 'yan wuta a cikin wutar jahannama, sami'u laha tagayyu, sami'u laha shahiqan, sai su ji ta tana kururuwa, tana kururuwa, tana ƙaraji, tana kuka, shahiqan wa hiya tafur, tana kuma tafarfasa, tana kuka, tana tafarfasa. Allah ya kiyashe mu. Takadu tamayyazu min al-ghayz, wanda ita wannan wuta ta kai ta kusa ta kekkece min al-ghayz, saboda tsananin bakin ciki, saboda me damuwa, saboda tsananin da yake da ita, tsanani na wutar jahannama tana gunji kamar za ta kekkece. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa mata wasu jama'a a cikinta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadon wuta su ne zabaniyawa, sai su tambayi wayannan wanda aka jefa ɗin nan, alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Alam ya'tikum nadhir, wani manzo wanda yake gargaɗi bai zo muku ba? Qalu, sai yan wutan su ce bala, ya zo mana. To ya aka yi? Su qalu, ce bala, eh haka ne, na'am ya zo mana. Fa qad ja'ana nadhirun, haƙiƙa manzo mai gargaɗi ga wuta ya zo mana. Amma inda aka samu matsalar, fakazzabna, sai muka karanta, sai muka ƙaryata. Wa qulna, muka ce ma nazala Allahu min shay, Allah bai saukar da komai ba, haka muka ce. In antum, kuma muka ƙara da cewa in antum, muka ce da wannan manzanni, in antum, ku ba wasu ba ne ba, in antum ai ma antum, ba wani abu kuke kai ba, illa fi dalalin kabir, kuna bata ne wanda yake babba. Haka muka faɗa wa manzannin. Wa qalu, yan wutan suka ci gaba da cewa, to haka duk wannan fa bayanin ko ana yi mana ne ya zama darasi gare mu. Yanzu ga wani babban darasi a ciki da suka ce, sai suka alam ya atikum nadhir, me nadhir? Manzo kenan.
Nadhir manzo mai gargaɗi, Bashir manzo mai yin albishir. Dama ai aikin manzanni kenan, su yi albishir da samun rahamar Allah ga wanda ya fi Allah, su yi gargaɗi da azabar Allah da kamun Allah da fushin Allah ga wanda yake bai ba Allah ba. Duka shi sa wannan ina cikin sunayen manzon Allah, Bashir da kuma Nadhir. Inna arsalnaka bil shahidan bil haqqi bashiran wa nadhira. Abin tambaya nan shine da ya ce suka ce alam ya'tikum nadhir, shin wani manzo bai zo muku ba? Ashe kenan zaka iya kare kanka daga azabar Allah in kafi manzon Allah. Wannan shine sabon. Suka ce qalu bala qad ja'ana nadhir, mai gargaɗi ya zo mana. Kaga ba su kirawo kowa ba. Sadaka hanyar shiriya shine kamar manzon Allah. Ko duk kowace al'umma tsiranta shine ta ba abin da manzanta ya zo masa da shi. Tsira al'umma kowa ina so ya tsira ya ba abin da manzan Allah ya zo da shi. Kuma kada ka yadda a raba ka da shiryar manzan Allah. Ta yaya? Shine a raba ka da alkur'ani wanda manzan Allah ya zo da shi, a raba ka da maganganun manzan Allah da ya yi, wanda baya maganganunsa da bayanansa su suke daɗa bayyana maka alkur'ani. To ko a raba ka da alkur'ani, a raba ka da manzan Allah. To idan ka riƙe alkur'ani, ka riƙe manzan Allah, to in Allah ya yarda za a gama da Allah lafiya. Ba za ka zama cikin wanda ake cewa da kai alam ya atukum nadhir ba. Eh, kai mai gargaɗin ya zo, ka yi imani kuma ka yi aiki da abin da ya zo da shi. Suka ce wa qalu, ‘yan wutan nan suka ce kuma laukunna nasma'u, da mun kasance muna ji, ji na karɓa, ji na fahimta na karɓa, au na aqilu, da kuma mun kasance muna hankalta, mun hankaltu, muna hankaltuwa da abin da aka faɗa mana, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ira ba, da ba mu kasance daga cikin wannan wutan ba. To haka nan me darasi a nan shine sun faɗi abubuwa guda biyu, nasma'u aw na'qilu, shine ba ma ji, ji na karɓa, kuma ba ma hankalta. Ashe kenan mutum ka ji maganar Allah, ka ji maganar manzon Allah ka bi, ka fahimci maganar Allah, ka fahimci maganar manzon Allah. Shine aw ma kunna fi ashabi sa'ir, da a ce muna ji muna kuma hankalta, to da mu kasance da mu tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki ba. Nan ka mu ci gaba, ya ce qalu bala. Ka san masha bale ko? To kaga wannan ƙalubale yana ɗaya daga cikin wato yanda tasirin tsangayu ya shiga cikin yaranmu. Ta ce ai mutumin ya gamu da ƙalubale. Yawa kuma ko mutum ce ina fuskantar ƙalubale, to ai ana aka tsinci wannan. Wanda aka ce da su a alam ya tukum nadhir, ya kuke cikin wuta mai gargaɗi bai zo muku ba? Kalubale. Mana sun gama da ƙalubale kenan, ya samu ƙalubale. Sai aka ɗauki wannan ƙalubale sai aka mai da ita ta ce ƙalubale. Allah ce fa'atarafu bi dhanbihim, sai suka yi firici da zunubin nan nasu, suka yi firici suka tabbatar da laifinsu cewa sun kargata manzannin Allah. Allah ce to fasuhuqan li ashabis sa'ir, nisatar rahamar Allah ko halaka ta tabbata li ashabis sa'ir, ga ma'abota wutar sa'ira. To bayan Allah yayi bayanin 'yan wuta, Allah ya kare mu, sai kuma yi bayanin 'yan aljanna. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, haqiqa waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a amana a gaibu ba tare da sun gan shi ba, lahum maghfiratu, to wannan gafara mai girma ta tabbata gare su, wa ajrun kabir, da lada wanda yake mai girma. Allah ya ba mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ai da sai dai a yi man haƙuri. Ina da wani alƙawari na karatu yanzu. Amin ya rabbi. Ga takardu. To, bari karanta. Na wani ce malam ayiwa Alhaji Musa Goto, malam ayiwa Musa Goto aiki a gafa. A yi mara addu'a Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Nasallu la rabbal arshil azim an yashfiyahu. Allah ya bashi lafiya, Allah ta shi kafadinsa, Allah ta shi kafadinsa. Assalamu alaikum. Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara basira. Dan uwa ya tafi Sokoto, yan bandits sun kama masa yaya huɗu jiya. Muna neman addu'a Allah ya kwato su. Shi ma da ƙyar ya kai da shi da matarsa. Allah saka da alheri. Ubangiji Allah ku fito da su lafiya. Allah ku fito da su lafiya. Wannan yan bandits suna, Ubangiji Allah ka halakar da su. Allah kai mana maganin su, da su da duk wanda ke taimaka musu. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Wannan ya ce ayiwa Alhaji Ali SKY, Allah ya ba shi aljanna, sako daga Inusa Tuta. Tuta ka karɓa kenan ko? Assalamu alaikum. Allah ya kara mana lafiya. Lafiya. Wallahi wana ne yake kuɗin aure, saura sati ɗaya a daura auren, a daura aure auren, a daura aure ransa, a daura auren ɗansa ne, sai matar wansa ta ce ba za a yi auren ba. Wallahi Allah ya ji malam, wallahi wana ne ya kai kuɗin aure, saura sati ɗaya a daura auren, a daura aure, a raura aure ransa, to ransa ne ko ɗansa, sai matar wansa ta ce ba za a yi auren ba. Shi kenan lamarin auren ya lalace. Shi ne ake zargin ta yi masa sihiri. Don Allah malam a tashi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi mafita. To ko da sihiri ne ko ba sihiri ne ba dai ban mamaki ne. Ita ina ruwanta? Ita ina ruwanta? Don kin auri mutum kuma shi kuke wanki ki shiga kuma cikin harkokin yan uwansa, shi kuma wannan su da yake namijin hoti ho ne, ina ruwanta? Me ya masa zafi? To Ubangiji Allah ya bashi mafita, Allah ya bashi mafita, Allah ya bashi mafita. Allah ya cikin wannan al'amarin, Allah ya gyara wannan al'amarin, abin da yake ya bashi a ciki Allah ya gyara shi. Sannan Allah ya ji kan malam, kai mana addu'a, mun sa wajenmu a kasuwa, Allah ya kara, Allah ya kawo mana mai siya. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci. Alhaji Hassan Ahmad Gwammaja da Alhaji Yakubu Lili Gwammaja suna gayyata ɗaurin auren 'ya'yansu Zainab Musbahu Hassan, Abdullahi Yakubu Lili, baban kuka. To ko baban kuka ne ko baban kuka? To Ubangiji Allah Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka a auren, Allah ya sanya albarka a auren. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ya gafarta mana, Allah ka lallafa mana, Allah ka yi mana duban rahama. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abinki Allah kare mu. Hali da muke ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana. Wayannan yan bandits suka damu al'umma, Allah ka yi mana maganin su. Waɗanda suke hannunsu al'umma, Allah ka kwato su, Allah ka kwato wanda suke hannunsu. Wayannan yara da suka ƙwace, Ubangiji Allah ya kasance tare da su da kulawarsa, Allah ya kasance tare da su da kiyayewarsa, Allah ya kuma don girman zatinka. Wanda cikin ɗalibai za su yi shari'a gobe, Ubangiji Allah ka ba da nasara, Allah ka ba da nasara, Allah ka jibinci al'amura, Allah ka takaita wahala, Allah ka bata nasara. Rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir, rabbi yassir wala tu'assir. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Akwai ɗan wancan da Allah ya masa rasuwa, Allah ya ci kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoma. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abinki Allah ka kare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.